صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da farko zan fara da taya mu murna, murnan zagayowar ranar haihuwar Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda aka haifa a rana mai kamar ta yau. Haihuwansa ta dace da ranar Juma'a 13 ga watan Rajab. To sai kuma ya zama yau ma muna Juma'a 13 ga watan Rajab. Ba manta, a farkon sanarwar da muka bayar game da wata mun ce ba mu sami labarin ganin jinjirin wata ba, amma mun yi amfani da estimate. To amma in mutum ya duba, akwai hashtag da aka sa moon sighting, ko a wannan in ya buga a rannan, lalle a wurare da dama an ga wata. Lalle ranar Lahadi nan 1 ga wata ne. To ran Asabar akwai wasu ƙasashen da suka ba da labarin an ga wata ran Asabar. Saboda haka da ya ƙi ba a nan dai ba mu labari, amma a wasu wurare akwai. Saboda haka tabbas lalle yau 13 ne ga wata, ba wai estimate ba ne, an fahimta ne, 13 ne bisa ganin jinjirin wata. A ƙasashen Laraba da dama duk an ga wata kuma sun ba da sanarwar an gani. To haihuwan Amirul Mu'minin ta kasance shi ma ranar Juma'a, wannan kuma sai dace kuma yau ranar Juma'a kuma 13 ga watan Rajab. Haihuwarsa ta kasance shekara 30 bayan haihuwar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa. Lokacin da yake shekarar da aka haifi Manzon Allah, a wannan shekarar ne Abraha ya kai ma Ka'aba hari akan giwaye. Shi ya sa ma ake ce mai shekaran shekaran giwa, amul fil. Fil da Larabci jam'i ne, wato giwaye yake nufi. Ko da kyau lokacin mun ce giwa, mukan yi shi da ma'anan giwayen ma, akan yi amfani da mufradi da ma'anan jam'i. To shekarar ne sai ya zama sai su suna cewa yau shekara kaza shekarar giwa, saboda haka ana cewa an haife shi a shekarar giwa. To lokacin da ya cika shekara 40 aka yi masa wahayi, ko kuma ce aka ba shi umarnin kiran mutane. Yawa, domin shi dama can annabi ne. Tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, ya halicci ma mutane, ya riga ya yi shi manzansa. To lokacin haihuwan manzon Allah, kamar da aka sani, sanannen abu ne. A ga su Larabawa a lokacin jahiliyansu duk suna tawakkuin haihuwarsa. Duk kuma a littattafai mutane da an kawo ruwayoyi daban-daban wanda ya nuna duk suna tawakkuin haihuwar manzo Allah. Da labarukan ahlul kitab har wala yau wanda suke cewa ma wannan shine shekaran haihuwa. To da kuma lokacin sa'ada can kafin a rufe ƙofofin sama bayan aiko annabi, bokaye ma sukan faɗi waɗansu abubuwa sai su zama wani lokaci daidai. Bokaye ba masu gaskiya ba ne, amma wani lokaci sukan faɗi gaskiya a da. Yanzu ko lalle in boka ya faɗi gaskiya kawai abin nan by chance ne, bisa ya auku ne kawai, ba wani shi ya faɗa ba ne. In ya ce abu kaza zai faru sai ya faru. To ba yana nufin wai ya san gaibu ba ne ko ya faɗa da ya dai ya yi shaci faɗi ne. Ka san masu hasashe sukan yi abin da ake ce hasashe, mutum ya hasashen abu zai faru kuma ya faru din. Ba yana nufin wai ya dama ya san zai faru ne ba, ya yi hasashensa ne. To yanzu amma a da can kafin a aiko annabi, bokaye lalle sukan ba da labari, domin aljannu kan hau sama su jo labari, sun samu labaru sai zo su gaya ma bokansu. To sai boka ɗin shi kuma ya ƙara da ƙarerai ya ƙaras. To wani lokaci abin da bokan yakan faɗa yakan zama daidai, wani lokaci kuma yakan zama ba daidai ba. Domin abu ake so sai da dama an abin nan Aljannun bokaye sun riƙa ba su labarin abin da zai faru. Kamar an ce aljanun wani boka, su bokaye suna amfani da aljannu ne. An ce wani aljanun wani boka ya zo ya faɗi a firgice yana ce badarun badarun Badar Badar, ya hango Badar ne za a rabki mushrikai. To kuma akwai bayanin waɗansu abu da dama da suka ba da bayanin zai faru kuma suka aka ya faru. To ba labarin su ba mun gaskatawa ba ne, amma labarukan Banu Isra'il ya kai haddin mutawatir akan bayyanan manzo Allah. To da yake ba muna maganar maulidin annabi ba ne, muna maganar maulidin amirul mu'minin ne. Ina so mana shimfiɗa ne akan cewa kamar yadda aka ba da labarin zuwan manzo Allah, ya kuma zai ya kai haddin tawaturi, ya kai haddin tawaturi a wajen su suna saran haihuwa. To haka ma shi ma haihuwan amirul mu'minin shi ma an ba da labarinsa ne. Al misalan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Fatima binti Asad ta je tana ma Abu Talib mai gidanta albishir da cewa an haifi wannan jariri. Dama suna tawakkalin haihuwansa, suna tawakkalin haihuwan wannan annabi, ana jiran haihuwan ne. To sai shi Abu Talib ya ce mata nan da shekara 30 ke ma za ki haifi wani jariri iri ɗaya da shi in ban da annabci. To kaga wannan, kaga sanannen abu kenan. To kuma haihuwar amirul mu'minin na mu'jiza ce. Kamar haihuwar da yakan zo, haihuwar annaba da dama yakan zama mu'jiza, da masumai da dama yakan zama mu'jiza. Bayan manzo Allah masumai da dama haihuwarsa ya zama mu'jiza. Haihuwar Sahirul Aswad zaman, wanda wata mai zuwa za mu yi magana akan wani, shi ma ya zama mu'jiza don yan rahoto an dasa su a gidan Imam Hassan al-Askari, suna tawakkuin haihuwa, suna kai rahoto, suka ce lalle ba wata mace mai ciki a gidan. Ya kan sanin su ba wani mai ciki a gidan. Hatta yar uwan Imam Hassan al-Askari da aka ce mata ta zo ta yi unguwan zoma, unguwan zoma ake ce mata, ta karɓi haihuwa. Sai ta ce haihuwan wa? Ya ce Narjis za ta haihu cikin daren. Kuma ba alama ciki tare da ita sam. Kuma ranar aka haihuwa. Wato haihuwan sai kan zama mu'jiza, an fahimta ai. Da yake Allah ya so ya ɓoye haihuwan sai ya zama hakan. To kuma haka nan da in ka kisan magabata da yawan gaske wanda Alƙur'ani ya ba mu labarin wasu daga ciki, duk haihuwan ya zama mu'jiza, masumai. To na masuman da suka zo bayan annabi, shi wannan in dai ba a wajen ahalin waɗannan ba, ba za ka sani ba sam. Shi ya sa ma aka ba labarin haihuwan amirul mu'minin, sai kaga suna maganganu, suna su ta maganganu, wato shi bai mutum bai san abu ba haka ba, tun da shi bai sani ba. Tun yana yaro ake gaya masa, yana islamiyya, ana karanta, ana gaya masa, yana da shi kamar waƙa, yana rangaji. Har ya girma, har ya zama shek, ya farin gemu, ya hau mumbari yana ta zuba abubuwa, amma duk labarukan Banu Umayya ne suka kikkitsa. Ya kamata a ce kurungus kan kusu da ba dun Banu Umayya ba, da an sharara ƙarya, dama ƙaryan aka sharara. Sun zuba ƙarya wurutututu a ciki, kuma ya zama sahihai. Kuma za ka ga mutum shak ne yanzu za ku yi ta darga da shi ce ba ka ba ne shi. Shi kenan, shi kenan. A daɗin abin kamar da ke faɗi ko shekarar jiya nake cewa daɗin abin, mun gode ma Allah da ya sa gaskiya tana nan. Da a ce ƙaryan kawai wanda aka zuba ita kenan kawai, sai mu ɗauka haka ne. To haihuwan amirul mu'minin nake cewa mu'jiza ce, domin lokacin da naƙuda ya zo ma mahaifiyarsa tana ɗawafi, sai ta ji motsin alaman haihuwa. Ko a ruwayoyin ama sun kawo wani abu mai kama da hakan, amma su abin da suka ce shine lokacin sai ta gaya ma wanda suke tare da ita cewa tana jin alama haihuwa ba. Sai ta ce mata bari mu maza mu bar nan mu je gida. Sai ta ce ai ba zai yi ba, yanzu jaririn yana gama da fitowa.
Wato akwai lokacin da jariri yakan yi ƙura yana gab da ya fito, ba batun a yi tafiya ba ne ba. Saboda haka ina kawo muku ruwayan amani ba. Sai suka ce sai ta maza maza sai ta sa ta ja labulan Ka'aba ta sai ta rufe ta. To sai jaririn ya fito. Kun san jariri yakan fito kansa na duban ƙasa ne, yakan fito kamar a sifan sujada ne. To da ya fito sai ya zama kansa ya zunguri Ka'aba, sai kuma hannuwansa biyu suka dafa ƙasa, sai ya zama tamkar ya fito a sifan sujada. Wannan ina ga muku ruwayan sauran mutane ne. To amma a namu ruwayan abin ya wuce nan. Ta yi addu'a ne, ta ce ya Rabbi, ta taƙaice zan ba ku addu'a, na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka da ka aiko, na yi imani da manzanka kakanmu Ibrahim alaihissalam, da annabin nan da zai zo na ƙarshe Muhammadu Rasulullah. Ina gamar da kai ya kai Ubangijin wannan Ka'aba da maginin da annabin rahama kakanmu Annabi Ibrahim, da kuma albarkacin wannan jariri nawa da yake cikina, wanda yake magana da ni, ina magana da shi, yana ɗebe mani haso, wato mukan yi fira, ɗebe man kewa. Ina gamar kai da ka sauƙaƙe mani wannan haihuwa. To daidai lokacin in mutum ya san Ka'aba akwai shi da kusurwoyi guda huɗu, ne kusurwa huɗu ne. To akwai kusurwar da ke da Hajar Aswad, wanda gaban shi kaɗan akwai ƙofa a ɗaya na Ka'aba, ana ce masu Babal Mustazam, shi nan ba daman ƙofan Ka'aba. To ta kafin a kawo ƙofar da ke da Hajar Aswad, akwai wani kusurwa da aka san shi da Rukunul Yamani, haka ake kiran shi Rukunul Yamani. To daidai tana kusurwar Rukunul Yamani ne, sai kawai ainihin ƙaban ya balle, ya fito da kamar ƙyaure daga daidai kusurwa, sai ya buɗa, sai ta shiga, sai ya mai rai. To kuma akan idanun mutane akai su sun gani. Wani abin alajabi shine har yanzu alaman ɓallewan ƙaban yana nan, ya yi shayin ƙofa sosai har yanzu zancen nan da muke yana nan alaman gashi wani wuri ga shaya kamar wani ƙofa haka, kamar ya ɓallo haka, ba ya kamar ba ya yanka ne kai tsaye ba, kamar sun ɓaɓɓalle haka, kamar in su tubulan sun ɓaɓɓallo, amma kuma kamar an mai da su an mammanna, yana nan da alama har yanzu zancen da muke. To sai ta shiga, kwananta 3 sai ta fito da jariri, ƙofan ya sake buɗewa, ta fito da jariri a hannunta, idansa a rufe. Babansa Abu Talib ya zo a ya garzayo ya karɓe shi yana murna. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ya zo. Za ku ce mana ai ba aiko shi ba, sai mu ce eh haka ne, lokacin ba aiko shi ba, amma manzon Allah ne ko da ba aike shi ba, ba a mashi izinin ya kira mutane ba ne, amma shi manzon Allah ne. Sai ya zo, to da ya karɓe shi sai ya buɗe ido, sai Ali ya buɗe ido ya dube shi, bai buɗe ido sai da manzon Allah ya riƙe shi, ya fara buɗe ido ya kalli manzo Allah, sai manzo Allah ya ce mashi to faɗa, sai ya faɗa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa annaka rasulullah. Wa anna kaza wa anna kaza, duk kalmomin shahada ne, hadda ma cewa wa anna wuldi hum a'immatul huda min ba'di, gashi nan ga ya jira wannan daga ilmin da Allah ta'ala ya riga ya kimsa, kuma a ganin idanun mutane aka yi, ba ɓoyen abu ba ne. Mun san mutane ba su ruwa da ƙaba da'ima.
Allah ya ce masa karanta, ya karanta, ya karanta littattafan da aka saukar ma annabawan da suka gabata har ya zuwa Alƙur'ani mai tsarki. To wannan Ali kenan. Wannan abin da muke faɗi tana iwaye ma mutane tsauri, su ce kai, wannan abu wani irin abu ne aka kuke faɗi. Sai mu ce to shi kenan, ya maka tsauri, ba mamaki maka tsauri. Shi abin mamaki, abin mamaki. Na ji wani irin wani ce wai kaji suna cewa wai Ka'aba ya balle, wai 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 Ali ta shiga wata bai shi a ciki, yana ta karyata wannan. Ce to shi kenan, kai ta karyatawa. Saboda mene? Kai baka san haka nan ya faru, saboda an ɓoye. A wancan karin na ba da misalin, kar ku sha mamakin wannan, domin Alƙur'ani ya ba mu labarin haihuwar Isa alaihi salam, ya nuna cewa mahaifiyarsa ta yi nesa da mutane. A cikin ruwaya an ce ta gama haila ne, ta je ta hau kan tsauni da ruwa akan dutse din don ta yi wanka na ƙarewan haila. A wannan ruwa ya kawo wannan, Alkur'ani bai kawo ka ya nuna da ta yi nesa da mutanenta. To shikenan, sai ga wani ya bayyana, mala'ika ya bayyana, ya bayyana mata kamar mutum. Wata matsar laha basharan sawiya, qalat inni a'udhu min rahmani minka in kunta taqiya. Wanda aka yi wato ina da ganin to mace ta je za ta yi wanka, ga ruwa a gabanta, tana kuma tana wanka, kuma ta kammala wankan kenan, kawai sai ga mutum namiji. To me za a tsammata? Wannan ba mutumin kirki ya zo da mummunan nufi ne ko? Shi ne ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Sai tana so ta masa wazi, ta ce in kunta taqiya. Kafin ta ci gaba da magana sai ce innama ana rasulu rabbiki la ahbaki gulaman zakiya. Ce ni ba mutum ba ne ai, mala'iki ne, Allah ne aiko ni in baki da. Ta ce ya za a yi sami da alhali namiji bai taɓa ni ba? Zai ce haka ubangijin ce ya shirya, kuma shi al'amarinsa kun fa ya kudu. Shi kenan, sai aka ce hude gare ta ya tafi. Nan take ko ta ciki. Mu nassin zahirin Alkurani kenan. Da ta kamo hanya za ta zo gari, sai naƙuda ya zo. Ba wai ta yi wata 9 ne tana shi kenan, sai naƙuda ya same ta a kan hanya kafin ta iso gari. Da cikin da girman cikin duk a tsakanin ta sauko ne ta kamo hanya ta zo gari, har cikin ya isa haihuwa, har kuma gashi ta fara naƙuda, naƙuda kuma gashi a falalin jeji, ta rasa yadda za ta yi, sai ko kawai sai haihuwa, sai jariri ko ya fito. Ta ga ɗa, hankalinta ko ya tashi, sai ce ina ma na mutu kafin wannan, na an manta ma da ni. Wato tana tunanin ya za ta fuskanci mutanen gari da jariri alhali ba ta da miji. Sai wanda ke ƙarƙashin ta ba za na min tata a wani ruwaya ko man tata a wani ƙira'a, wanda aka ce bana da min tata da ƙarƙashin da ƙashin ta aka kira ta, ko shi wanda ya kira ta, wato yaron ne, an ce yaron ne magana, karki bakin ciki, Allah ya sa maki mafita. Gashi dama ka san naƙuda yakan zo da su kishi da yunwa, sai ainihin daga duddugen jaririn nan Allah ya ɓuɓɓugo da ruwa, sai kuma akwai tsitsigen dabino, irin kututturen dabino wanda ke dabino da yake kansa yankake, sai ce mata girgiza shi, zai dawo ɗanye ya zo maki da ‘'ya'yan dabinai ɗanyu. Ta girgiza, sai gashi dabinuwa ta zama mai rai, ta zubo da 'ya'yan dabinuwa ɗanyu suka zuzuwa. Wa ka san dabino na da tsawo, sai an hau akan tsinko ko? To wannan ba ta buƙatar ta tsinko, kawai faɗuwa suka yi, kawai sun zuzzubo ne da tututu kamar ruwan sama, ka sanar da ta ce to ki ci ki sha ki na tsaye da in kin ga mutum a hanya ki ce na yi bakancan azumi, ba zan magana da kowa ba. A lokacin suna azumin rashin magana.
Wato mutum akwai azumin rashin magana, amma mu an hana mu, makaruhi ne ma a wurin mu. Na'am, idan kana azumi ana so ka karanta magana, Ramadan ko ba Ramadan ba, ana so ka karanta magana in ba na dole ba. Har ma wasu musamman a itikafi sukan ɗauka ma kansu ba ma su yi magana ba, ko suna buƙatar wani abu sai su rubuta. Amma ba ce lalai a haka nan ba, ana iya magana na lura, ana iya cewa a kawo kaza ko ba kai duk za ka iya wannan. Abin da ba za ka yi shine ka kafa fira kana wa zantuttuka, ko ka kunna rediyo ka ji, ko ka ce ya labarun duniya ko wani abin da kai kawai kana ibadan kai. Amma zance in ba na dole ba za ka yi, an fahimta ai. Amma yin azumin rashin magana gaba ɗaya mu ba mu yi, amma su a lokacin suna yi. Shi yasa ma ya ce mata in kin ga mutum ki ce na bakanci azumi, wato na yi alwashin zan azumi, ba zan magana da mutum ba. To wato ki masu ishara kenan. Sai ta ɗauko jaririn ta iso gari, jama'a ko abin ya ba su mamaki. Ah, Maryam, ke da aka san ki mutumin kirki, girman harami, a harami ta girma, renon annabi, kusan da gwada annabi Zakariya, waƙa fara Zakariya, renon annabin Allah, kuma girman haramin, ke ce za ki zo da ɗa alhali babanki mutumin kirki ne, mahaifinta Imran annabin Allah ne. Kuma ke fi fito a gidan kirki, ba mu san ki da irin wannan ba. Sai ta nuna ga bakin ta kai, wato tana azumi, da ishara ta ce ina na alwashi azumi, ba zan magana da mutum. Sai ta masu ishara da jaririn, suka ce ya za mu yi magana da jariri a gunya? Sai jaririn ya magana, ya ce inni Abdullahi ataniyar kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan ba Isa dan Maryam kenan. To ka san mutane saboda ƙin annabi, ƙin manzon Allah, sun muzanta darajar iyayensa. Wannan Isa ɗan Maryam ne, ran da aka aiko shi, ranan da aka haife shi, ranan ya magana. Kuma ita Maryam uwarsa wa ta gani? Mala'ika. Yi magana da ita, yana faɗa tana faɗa. Inna ma'ana rasulun rabbiki la ahbaraki gulaban zakiya. Qalat ana yakuna li waladun wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. To kaga tana magana da mala'ika. To da za mu tambaye ka kai, mai zan ce mutanen irin mutanen wannan, mai zan ce musu ne, mai sunansu ne? Bari in ce musu takbiriyawa, don da suna ce musulmi kafirai ne, saboda tafi bushewan zuciyarsu da kan kafirta kowa, har sun kafirta iyayen annabi. Tir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da za mu tafi kai kai takfiri, ayyuhar takfiri, in dai kai da kai musulmi ne, za mu tambaye ka billahi alaika, da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa da Isa ɗan Maryam alaihi assalam, wa ya fi? Wanne ya fi daraja? To na san ko takfiri duk da bushewan zuciyarsa zai ce manzon rama ya fi daraja. Sai mashi na'am. To kai mene naka na cewa shi manzon Allah ba manzon Allah ba ne sai da shekara 40? Shi ko Isa ran da aka haife shi ya ce inni Abdullahi ataniyar kitaba waj'alani nabiyya. Turan da aka haife shi ya ce ni bawan Allah ne, ya bani ma littafi, ya saka mana littafi, kuma ya sa ni annabi.
Ka lura da wannan. To sai mu ce maka, to ya aka yi? To shi ashe shi Isa ya fi annabi, ya fi wannan annabin kenan, tun da ka yi kashi turin da ma aka haife shi, shi annabi ya fara mawazi. Shi ko wannan annabin sai da shekara 40 sannan ya fara. To amma to wannan bisa hikimar Allah ne. Idan muka ce muka, to ai dama tun da aka haifa wannan manzon annabi aka haifa, don me zaka musanta mana? In muka ce maka uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ta ga mala'ika ya magana da ita, don me zaka musanta mana? Ba shi a littafin ku, mun sani ba shi, amma akwai a littafin ku. In muka ce maka uwar manzo Allah ta fi uwar Isa daraja, don me zaka musanta mana? To wannan kuma Musa alaihi salam ne da Allah ta'ala ya kaddara aka haife shi a shekaran da ake kashe jarirai maza. Uwarsa ta ji tsoro. Mai Allah ta'ala ya ce da ita? Manzo aka ce Allah ta'ala ya ce fa auhayna ila ummi Musa, fa auhayna ila ummi Musa anirdi'i. Muka yi uwar Musa wahayi, kirai ne shi, karki tsoro. Idan kuma ma kin ji tsoro, sashi akwati, ki sashi a gogi, za mu dawo, inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kaga har uwan Musa ta san wannan mai wata ai ba manzo ai manzo Allah ta yi. Wannan Annabi Musa da za mu tambaye ka kai ayyuhar takbiri, da Annabi Musa da Annabi Muhammad wa fi daraja? Duk da annabawa ne, tilka rusul faddala ba'dhum ala ba'd, wasu sun fi wasu daraja. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum ala ba'din daraja. Haka nan Allah ya yi, banzanni ne duk cikansu, amma wasu an fifita su akan wasu. To za mu tambaye ka da Musa da manzon wannan manzon, wa ya fi daraja? Ayyuhar takbiri, za ka ce mana Musa ya fi daraja. Za ka ce Musa ya fi daraja ne? Mai zai ce mana ya fi? Zai ce mana Annabi Muhammadu. Sai mu ce maka, to ka gani kenan, to da uwar Musa da uwar manzon nan, wacce ta fi daraja kenan? Wacce ta fi daraja kenan? Kila takfiri ya shiru ce, to ai ba kawo ruwaya ba, ai ruwaya sahihi ya ce mana annabi ya nemi izini ya ziyarci mamansa, aka ba shi izini, ya ce ya nemi izini a bai ta aka hana. To ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ala tsine wanda ya ƙirƙiro wannan ƙarya. Uwar manzo Allah ta fi uwar Musa, ta fi uwar Isa daraja, kuma ta san annabi ta haifa, kuma mala'ika ya magana da ita, amma an rufe. To dai sai da kawo muku kisa, kun gane labarin Annabi Isa ba shi a ta a Linjilan da wanda suke cewa kuma kansu Masihiyawa suke riƙe da shi. Yanzu haka akwai wani littafi ana ce mashi Bible. Akwai shi, akwai Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. Sun ce Tsohon Alkawari labarin annabawan baya ne, tun daga Annabi Adamu har ya zuwa annabawan Bani Isra'ila duk, amma ba labarin Isa. Shi kuma Sabon Alkawari bayanan Isa ne har ya zuwa daga bayan shi, abubuwan da suka faru da aka rubuta har da wasiƙu ma da su mai da aka haɗa aka haɗa aka yi littafi. To a cikin su yana da linjiliyoyi daban-daban, da na Matta da na Marcus da na wane da ga suna. To littattafan guda huɗu da kuma in su ƙare jayyid, a ciki an ba da labarin haihuwar Isa. Amma abin da aka rubuta shi ne, ita Maryam uwar Isa, an ce tana da miji sunansa Yusufu kafinta. To shi kenan ana nan sai ta sami ciki. To ciki ya fara girma, mutanen gari duk sun san matan Yusufu tana da ciki.
To matan mutum tana da ciki, cikin waye? Na mai gida ne, na mijinta ne. To shi kenan, ina gaya muku a cikin Bible kenan fa. Sai sarkin gari, lokacin suna ƙarƙashin mulkin Romawa, ce za a yi ƙidayen mutane, kowa ya koma garinsu don a ƙidaya shi. To shi Yusufu kafinta ba mutumin birnin Urushalim ba ne, birnin Kudus kenan. Shi mutumin wani gari ne ana ce masa Nasara. Saboda haka sai ya tashi ya tafi Nasara garinsu domin a ƙidaya shi. Ya ɗora matarsa mai ciki akan jaki, suka kama hanya suka tafi. Da suka tafi, gari ya cika makil, saboda duk 'yan gari da suke 'yan saurare duk sun daddawo domin ƙidaya. Duk masaukan baƙi duk sun cika, ba inda zai iya sauka. To ga kuma lokacin kuma ana sanyi. Ya duba, ya duba, duk inda suka je masaukan baƙi ya cika full. Wasu akwai masaukan baƙi da akan biya a mutum ya kwana da kwana nawa ne ya biya dai, kwana nawa ya biya. Tuntuni akwai irin wannan. To irin wannan masaukan baƙin duk sun cika makil, ba inda zai iya sauka. Yar sai da zai yi, ga matarsa da ciki, gashi kuma gashi ana tsananin sanyi, kawai sai ga naƙuda ya zo mata. To shi kenan zai rasa inda zai yi, sai ga ɗakunan dawakai inda ake ɗaura dawakai. Kun san doki akan masa wani gida, wato da na san yanzu har yanzu ma akwai mutane mana da dawakai ko kowane doki yakan zama da ɗakinsa ne da ciyawansa a gaba. Kun san yadda doki yake, shi har ma kan ce ci kaman gararan doki. Shi fa doki mai masu kiwonsa suka riƙa zuwa suna zama su ciyawa ne, suna ba shi kuma kanwa da su kaza a lokacin da ya dace. Amma inda zaka tula mashi, zaka za mashi dammunan dawa a gabansa, to da safe zaka ga tsibin turoso ne, din shi baya barin ci, yana ci yana fitarwa. Nan da nan zai fito ma da shi da tsaban ma ya shi ba sai ya yi digestion ba. Shi saboda haka shi ba akan aje masa ciyawa, amma kaga ɗakin doki da zama akwai ciyawa a gaba, akwai kuma mene a baya, akwai abin da yake fitarwa a bayansa. To sai ya zama shi ba inda sai je tsara haraɓu da dawakai, ya shiga gidan doki, wai sai aka haifi jaririn ana. Amma suna yin hoto su nuna gashi a tsakankanin ciyawan doki. To wai amma sai waɗansu mutane ya ce wasu Farisi, sai suka hangi wani tauraro yana haske a sama, sai suka dinga bin tauraron, sai kasu tsaurin, sai suka gano ashe wannan jariri ne mai daraja aka haifa. Dama an ba da labarin haihuwarsa, har suka duka suka yi masa babban girma. To kun ga misali wannan labari da suka rubuta, menene ya zama abin mamaki dangane da wannan? Mace tana da miji kuma ta yi ciki kuma ta haihu. Wai amma wasu suka ce wai shi Yusufu ɗin nan wai a mafarki ya ga mala'ika ya ce wannan fa cikin ba daga gare ka ba ne. Wannan abin da aka rubuta yana ka sami Kirista ka tambaye shi a labarin da zai baka labarin kenan. To idan kuma a ruwaya da gaske ne tana da miji kuma ta yi ciki ne har ta lokaci, to menene zai ba da mamaki budurwa tana da miji, budurwa misali muƙaddara sai aka ganta da ciki ba ta da miji, ai zai zama labarun duniya ko a labarun gari kai. Mun san yanzu ba dai, amma ko a da yadda nisa ina lokacin na ƙaramin yaro, ai in aka ce maka wata yarinya budurwa ta yi ciki, duk gari sai an ce kwayam wa yar gidan wani, ka ji labari ba sun duga kai, ka ji yar gidan wani yarinya ka ciki take ciki, duk labari zai basu inna lillahi wa inna mai faru. To ai kaga to duk gari sai an ji. To idan bayan wata 9 ta haihu, abin labari ne, ai dama ciki an ga ciki. Me yasa da uwar Isa ta zo da yaro duk suka firgice? Tambaya da Alkur'ani ya ba mu labarin, duk suka ce a'a, ke Maryam mutumin kirki, babanki mutumin kirki, kin fito ya aka yi kika zo da yaro? Kaga kenan sun san da akwai ciki. Ina tambaya ne, da sun san ciki ai ba su yi mamaki ba, ai dama an san da shi, an to an haifa cikin kenan ba, ai dama an san da cikin.
To a san da cikin ba, an ga jariri ne, shi yasa ya zama abin mamaki. To kuma sai ta nuna shi, sai wanke uwarsa fes. Kuma ba zai zama abin mamaki ba in dama tana da miji, a gabata da miji. Kuma ga nassin Alƙur'ani, wa lam yamsasni bashar, namiji bai taɓa ba ta da Maryam, ba ta aure, ba ta da miji. To kun ga dalilin sa na kawo muku wannan kisan a gurguje ne ma na kawo. Kun ga yanzu idan wannan labarin da ba don Alkur'ani ne ya zo mana da shi ba, da a ce mun karanta Bible ne mu ma, sai muka ji labarin Yusuf kafinta da matarsa, da yadda ya ɗauke ta sa a jaki ya kai ta Nasara, da yadda ta haihu, da yadda aka rayu, sai aka ba aka ce mana wannan ɗan ba na Yusuf ba ne. Mai za mu ce? Ha, za mu ce ba haka ba. Mace tana da miji, ga ɗanta, kuma ka ce mana ba ɗanta ba. To shi ya ce ba ɗansa, ce ai ya yi mafarki ko ya ga mala'ika mafarki, ya ce ba na. Sai kuma sai aka ce ga a cikin Bible ɗin akwai genealogy of Jesus Christ, the son of David. To wai sai aka ce ga salsalan Isa Almasihu ɗan Dawud. Sai aka ce Dawud ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, aka dunga lissafi, sai aka kawo ƙarshe, sai aka kawo Yusufu mijin Maryam da ta haifi Isa. Saboda haka shi Isa ɗan Dawud ne ta hanyar wa? Ta hanyar Yusuf. Ko ga ɗan wane kenan? Ɗan Yusufu kenan. Naka ce kai jikan wannan ne, sai aka sassa ka zuwa babanka, ai an gama. Wai shi salsalan Isa ɗin ta hanyar Yusuf, ba ta hanyar Maryam ba, ta hanyar Yusuf ne a cikin Bible. To kaga idan da su suka ba mu labari, su kuma suka ce mana ai shi wannan Isa ya ce shi ɗan Allah ne. Gari ya ruɗe, aka kai shi gaban sarki, aka ce wai ka, sarki ta mace, wai ka ce dan Allah kai dan Allah? Ce eh, ni dan sa ne din. Wai sai aka kashe shi. To mu muka ji wannan labari za mu ci tausayin sa, za mu ce kai kai, to shi ya zai ce shi dan Allah, Allah yana da ɗani, shi ya ja ma kansa ai. To haka suka rubuta. Kai, wannan ɗirkaniya. To mun gode ma Allah da ya sa mu mun san gaskiyan ba ta nan ba, saboda ta nan ba za ka ga gaskiyan ba, ba za ka gani ba sam sam. Kun ga an jirkita ne. Ai ba zai rasa sanuwa ba bayanin haihuwan Isa da kuma yadda ya magana ran da aka haife shi, duk sanannen abu ne a gari. Kamar haihuwan Amirul Mu'minin duk zai zama labarun duniya. Kai, tun ma lokacin da aka ce an ga Ka'aba ya balle, kowa ne zai ce, kai ka ji abin da ya faru? Kai, Fatima binta Asad, matar Abu Talib, ba kawai sai muka ga Ka'aba ya balle ta shiga. Ha ba je ka ga, sai kuma mutum ya garza abu ga ba shaidan ta shiga. To ya yake tana na ciki ma ga yadda za a yi, za mu zauna nan. Ka za su a zauna a ga ko kwana nawa ne, sai mun ga abin da ya faru. A kawo mana abinci mu ci ana, sai mun ga abin da ya faru. Ana nan raba aka zo ya fito, ha ya ta fito ga jariri. To aka ga duk ba duk zai zama labaru ya bazu. Amma sai aka rufe, sai aka canza, sai aka ce ba haka ba ne. To zai baka mamaki? Karanta Bible ka sha labari. Ka ganin Isa, ka gan shi a nan? Ka ga wannan bayanin haihuwan Isa a cikin Bible? Babu. Saboda mene? An rufe ne, an jirkita. To shi ma wannan an jirkita ne. Masarakai ba su so, wanda suka zo ba su ƙaunan Ali ɗin, saboda haka ba haka ba ne. Shi yasa haka kuma har yanzu makiya Ali kana wannan magana su maka ƙarya kake. Yanzu na su ce ƙarya kake, ya za a yi haka nan? Ba ma zai yi ba. Ce mun gode ma Allah da ya sa ita gaskiyan tana nan. To kuma rayuwan Amirul Mu'minina tare da manzan rahama sallallahu alaihi wa tun kafin aiko shi. Na farko, shi manzan rahama sallallahu alaihi wa Ya girma hannun Abu Talib, mahaifin Ali bin Abi Talib. Saboda ka Fatima binta Asad ita ta rene shi tamkar ɗanta, shi ma yana ya riƙe ta tamkar uwa, yana ce mata ma umma ne, umma yake ce ma Fatima binta, uwa yake ce ma. An ce ko da ta rasu ya kai ta kabari, an gan shi yana ya yi magana da ita tana cikin kabarin. Sai aka je yana cewa ɗanki Ali, ɗanki Ali, ɗanki Ali. Sai aka tambaye shi a rosa ne kuma ya ce ai mala'ika ne ke tambayanta, ya ce waye ubangijinsa, ta ce Allah. Aka ce waye annabinki, ta ce gashi nan yana tsaye yana man addu'a. Sai aka ce to wane ne imaminki? Sai ta yi shiru. Shi ne manzo Allah ya gaya mata ɗanki ne, ɗanki ne, ɗanki Ali. Sai ta ce ɗana Ali. Aka ce shi dama a tambayoyin kenan, tambayoyin kenan na kabari sauƙaƙa, amma ba yana nufin kowa zai ansa ba. Wani lokaci na ba wani ɗan tsigigi wai ba a yarda shi gwamna ba ne, ba a yarda kuma ya lalle in je kabari aka ce masa waye shugaban ka, lalle zai ci wuya. Da yawan mutane in suka je kabari aka ce waye shugaban ku, za su ci wuya. Eh, haka ne. Kila su fara ce to da dai zan kalele ne, amma yanzu agwalagwa ne. Ka san kuma mala'iku za su ce ku dake shi. Allah ya sauke. Yanzu dai ka Allah ya sauke. Haka da wanda aka ce kowane zamani akwai shugaban zamanin wanda ya mutu babu iya baya a wuyansa ga limamin zamaninsa, ya mutu mutuwar jahiliya. Wai sai wani ce wai ai aka tambaye shi wai wannan hadisi aka ne ce haka ne, hadisi ne ingantacce. Sai ya ce suka ce to wai shugaban zamanin, ce ai babu. Ya ce to yanzu sarki musulmi ne za a ce ko sarkin Saudi Arabia? Ya ce babu ne. Ya ce tun da yake idan ba ruwa ba alwala ya faɗi, in ba ruwa ba ƙasa sallah ta faɗi. Saboda haka an sa maka abin da ba shi shi kenan ka huta, babu kenan. Saboda shi ya rasa waye shugaba. Saboda mene? An ce mashi shugabannin halifofi ne. To yanzu ba shi da halifa, ya shafa bai ga halifan ba. Ya san an halifofin Banu Umayya, an na Banu Abbas, an yi na Usamaniyawa, to yanzu amma babu. To yanzu ya rasa wani sarki ne. Amma wani gari masu akwai wasu ma da suka fara kwarmata cewa lallai sarkin Saudiya ne. Suka ce tun da ke da kawa na hannunsa ne, ana jin lallai shi ne. To shi kenan. To kaga kenan su suna hasashen wane ne shugaban su kenan ko? Yawa, akwai shugaba din amma ba su sani ba ne. Yawa, to shi kenan. Wannan kuma muna bayanin abin da aka rufe ne don a gane cewa ana iya sanin abu gaskiya ne amma a rufe, ba kuma yana nufin sai ya zama ba shi ba. Alhamdulillah, gaskiyan ba ta ɓoye ba, kamar yadda muke bayanin labarin haihuwar Musa da Isa, duk ba shi a littattafansu, ba shi a littattafansu. Sun jirkita ne, akwai ada an cire ne. Alal misali, munazaran da Imam Rida alaihi salam ya yi da malaman Yahuda da Nasara. Asali shi Mamun ne yana so a ƙure Imam Rida, ya so a ƙure shi ne, sai tare ce a taro musu manya-manyan maluman Yahudu da manya-manyan maluman Nasara na zamanin, a zo su yar ƙure da Imam Rida domin a ƙure shi ya sha kunya. To sai Mamun ko ya tara malamai, ya tara sarakai da mutanen gari duk a zo a ci. Malaman Yahudu suka yi munazara da Imam Rida, suka yi shiru, suka ce duk duniya ba wanda ya kai Imam Rida sanin Attaura.
Aka zo malamin uskub na Nasara, kamar shine babban suna Nasarawa a duk duniya wannan lokacin. Ya fi ka ce Paparoma a yau, don in ka ce Paparoma sai a ce ai na Catholic ne, amma lokacin ba su da wannan bambance-bambance, shi babban su na gaba ɗaya na duniya ne. To sai suka zauna za su yi munazara da Imam Rida, sai ya ce masa, to ai niyya zan yi in yi munazara da kai, alhali za ka kafa min hujja ne da Alƙur'anin ku, alhali ne ban yarda da wannan ba. Sai ce, a ai ba da Alƙur'ani zan kafa maka hujja ba, da Linjilan ka zan kafa maka hujja. Kana da Linjila tare da kai? Ce ba ni. Sai Imam Rida ya ɗora Linjilan a kansa, ɗora sai ya mika masa. Sun yi fitawan duk Linjilan yana kansa gaba ne. To sai ya miƙa masa, sai ya ce masa, wanne Linjila ne kuke ce masa Linjilan wane kaza? Sai ce eh, akwai. Ce dubu da littafi na kaza, ya buɗe. To sai ce, duba zan karanta kaga ko daidai nake karanta. Sai Imam Rida yana karanta, yana rerawa kamar yana karatun Alkur'ani, yana rerawa. Sai aka ga wannan uskubun Nasara yana rangaji, ya ji karatu yana rangaji, yana rangaji. To a ciki sai aka ce wannan annabi da zai zo da ƙarshe sunansa Muhammad. Zai haifi ya sunanta Fatima, za ta haifi ɗan aminsa sunansa Ali, za ta haifi ‘ya'ya Hassan da Husaini a cikin wannan Linjilan. Sai Imam Rida ce, to kaga a cikin littafin ku an ce manzo Allah zai zo, ga kuma sifofin shi, ga sunansa, ga sifofin shi. Sai mutumin ya ce, eh, to haka ne, ga shi ne Linjilan mu haka ya tabbatar da wannan. To amma ya aka yi na tabbatar da cewa wannan Muhammadun da aka sa a wannan littafin shine naku Muhammadu? Sai ce, to ina gamar da kai Allah, tsakaninka da Allah, an yi wani mutum sunansa Muhammadu ya zo ce shi manzon Allah ne, kuma yana da ya sunanta Fatima, ta aure ɗan aminsa mai suna Ali, ta haifi ‘ya'ya Hassan da Hussein. Sai Usku ya shiru, ya ce, to yanzu dai kana neman ka tilasta ni in shiga addinin ku. Sai ce, a ba dole, ba dole ne ka shiga ba, sai in ka ga daman shiga. Ya ce, to tunda ba dole ne in shiga addinin naku, to gaskiya ne wannan annabin naku shi ne. Wannan yana faɗa wannan, kun ga ashe akwai a Linjilan a da an cire ne ko? Yawwa, kun ga an cire ne, duk bayanan na nan sakan kasan. Don haka ma a littattafan mutane ma yanzu har da siyansu, to akwai bayanan da aka ciccire, domin manzo Allah tura nan ya ce wannan shine Ali, shine kuma magajina, shine mijin ƴata Fatima, shine kuma mahaifin jikoki na Hassan da Hussein da a'imma da su zo daga tsatson Hussein. Ya ambata turan nan, kaga ashe duk sanannen abu ne, amma ba shi a littattafan mutane. To wani abu kuma da ba za su musanta ba shine shi kamar nake ce muku, lokacin shi Ali ya girma hannun Abu Talib ne, saboda haka Fatima binta Asad wadda ta haifi Ali ita ta rene shi, yana ce mata tamkar uwa. Sannan kuma shi kuma Ali kuma ya girma a hannun manzo Allah ne tun kafin a yi masa wahayi, kuma Khadijatul Kubra ita ta rene shi tamkar uwa. Mahaifiyan Fatima, Fatima ta Zahra, ita ta riƙe Ali. An ce a lokaci an yi wani fari ne da ƙarancin abinci wani lokaci, sai zama an da ƙyar ake samun na ci. To sai manzo Allah ya ba Abbas shawara, ya ce wannan dattijo yana nufin Abu Talib, yara sun mashi ga kuma halin da ake ciki, rage masa yaran da ke tare da shi ko ya sami sauƙi. Sai ya ce eh, ajal. Sai suka ce, to muna so mu rage maka yaran nan, mu ne in ɗauki ɗaya, wannan ya ɗauki ɗaya. Sai ce, to in kuka bar man Aqil kuna iya ɗaukan wanda kuka dama. Aqil shine a ɗan auta. Kuna ba maki ita Fatima binta Asad, ƴaƴanta ɗin nan da Zubair babban su kenan, da Ja'far Da Ali da Aqil. Ta haife su duk kowanne bayan shekara 10 10 take haifa. Bayan ta haifi Zubair, sai ta shekara 10 sannan ta haifi Ja'far, sai bayan shekara 10 ta haifi Ali, sai bayan shekara 10 ta haifi Aqil. To 'ya'yan ta kenan kuma guda huɗu, ba mace, maza duka. To sai ya ce in kuka ɗauki lokacin ta shi Zubair ya girma, sai Abbas ya ɗauki Ja'far, sai manzo Allah ya ɗauki Ali. Lokacin Ali yana kamar ɗan shekara 5 ya riƙe shi. Don haka lokacin sanannen abu ne, manzo Allah ya shekara 15 da ya tare da Khadija bayan aurensu, yana zuwa kogon Hira yana ibada. To Ali ke kai masa abinci, kuma lokaci ka zauna tare da shi ya kwanaki. Da sannan in mun zo mai ma ba za mu yi wannan magana cewa ran da mala'ika ya zo bayan cikin shekara 40 ya yi magana da manzon Allah, to Ali na wurin. Duk abin da manzon Allah ya ji shi ma ya ji, duk abin da ya gani shi ma ya gani, amma Ali ba annabi ba ne. Yawa, don kun san da mu magana sai wani ya je ya gurguda ya ce kaji masu ce kaza. To kun ga kenan shi don haka ne ma Amirul mai ke cewa ya yi sallah tare da annabi shekara 7 kafin a masa wahayi. Au shekara daga ɗan shekara 5 ɗin har zuwa lokacin da aka yi masa wahayi, shekaran su 7 ɗin nan, yana an masa wahayi yana kamar Ali yana kamar ɗan shekara 12 ne. To ko 10 a wani wata ruwaya. To duk dai yana tare da annabi. To kun ga renon annabi ne. Kuma an ce ya ma bayan da aka aiko shi ya ma sa Ali ya shirya abinci a kira 'yan gida ɗin, 'yan Banu Hashim, ya ce masu wane ne a cikin ku zai imani da ni ya taimake ni akan zai zama magajina? Sai Ali ya ce shi ne. Sai ce ya sake tambaya har sau uku, duk Ali yana cewa shi ne. Sannan sai ce to ku wannan shi ne magajina, ku saurare shi ku bi. Sai suka ce to, suka ce ma Abu Talib, kaji ya ce ka saurari ɗanka. Sai suka tashi fu suka tafi, wai wannan yaron zamu bi, wannan yaron zamu bi. To kaga ashe tun farko ma sun san wasiyi, wasiyi sananne ne, duk wasiyi ausiya duk sanannu ne. To da yake lokaci na ƙurewa, na ɗauko muku bayanai. Nakan ce sau da yawa idan ranaku irin wannan yakan zama mun takaita ainu, amma muka ce tun da yake alhamdulillah akwai bayanan da muka yi a baya kuma yana nan a sajjale. Wannan lokacin na in ka duba yana nan a YouTube, wasu ma an sassa su a wasu, za ka ga duk ranakun Amirul Mu'minin na baya har na shekarun baya duk za ka gani. Don wasu ma mukan ɗauko littafi ne mu karanta a san cewa ba muna faɗa da ka ba ne, a karatu ne ya zo. To wasu abubuwan da ake faɗi dangane da Amirul Mu'minin, ai kamar yadda ke cewa al'amarin musa'abun musa'abun sa'abun musa'ab, abu ne mawuyaci sai wanda Allah ya tatso imani a zuciyarsa. Da jin magana kar kai gaggawan cewa ba haka ba ne don baka sani ba. Kar kai gaggawan cewa ba haka ba ne don baka sani ba, domin rashin ka sanin ka da abu ba yana nufin ba gaskiya ba ne, ba hujja ba ne. Domin da za mu ce ma mutanen duniyan nan, kun san Allah ya aiko wanda yake shine kawai za a bi a tsira gobe kiyama, mafi yawan mutanen duniya su ce mu ba su sani ba. To bai aiko din ba ne, amma mutanen duniya ba su sani. Rashin sanin ka da abu ba yana nufin ba gaskiya ne ba. Saboda haka in baka sani ba, in kana da hankali, kamata in ka ji abu baka san shi ba sai ka yi shiru. Sai in za ka kana da imkaniyan ka bincika, sai ka bincika. In baka da imkaniya, sai ka ce haka suka ce, amma ni ban sani ba, sai ka sami lafiya. Amma ka ce ba haka ba ne, to ka jawo ka jaji ba. Ka ce ba haka ba ne domin kai ya zama ka bambara kwai, saboda baka taba ji ba. Domin da idan baka san abu ba ya zama ba gaskiya ba, to abubuwa da dama gaskiya da yawa ya tashi ya zama gaskiya saboda mutane ba su sani ba. To kuma har nan na daɗe ina ba da wani misali da wani abin da taɓa karantawa Wani track ne na Seven Days of Adventures, wata magana mai na hikima, wani mutum ne ya faɗa, ba nake sunansa ba. Ya ce idan mutane suka daɗe akan abu, in daɗewansu aka ya maishe shi gaskiya, to mulkin Iblis ma daidai ne. Tunda tuntune ya tawaye, ya ƙi ya sujada, to ashe abin da yake aka ya zama daidai. Wato mutane sukan ce ai ga abin da muka ginu akai tuntuni. Eh, haka ku ginu akai tuntuni, amma ba gaskiya ba ne. Bai mai shi gaskiya don kun daɗe a gina akai ba. Yanzu kaga kamar Nasara da suke da yanzu da su suke da'awan abubuwa daban-daban dangane da Isa Almasihu, bawan Allah, manzon Allah, suke ce masa kaza, su ce masa Ubangiji, su ce dan Ubangiji, su ce kaza, su ce kaza, su ce uku a ɗaya, su ce wannan, su wannan. To kuma sun gina akai shekara da shekaru, to sai ya zama daidai. Amma daidai din yana nan, amma an kawar, an dasa wa'yansu abubuwa, an ginu akai. To abin da ya faru kenan da wannan al'umma, abubuwa da yake ba san ba su yadda ba su so su bi Ali ba, ba su bi Ali ba. Lokacin da aka yi manzo Allah wahayi, shine farkon wanda ya imani da shi. Baya buƙatar ya ce ma ya yi imani, ya ce na yi sallah tare da manzo Allah shekara 7 kafin a yi masa wahayi. Lokacin da aka yi masa wahayin yana an gama. Kaga shine ma ya garzo ya gaya ma Abu Talib babansa cewa yau amma manzo Allah izini ya isar da sako. Gashi na ɗauko bayani, ina ƙoƙarin in kafa mana wa'yansu bayanai, gashi kuma magarba ta yi. Wayan yanzu za mu shirin magarba ne.
Allahu akbar. La ilaha illallah al-halim al-karim. La ilaha illallah al-ali al-azim. La ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin. Subhanallah rabbis samawati as-sab'i wa rabbil ardina as-sab'i وما فيهن وما بينهن رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إن ظلم عبادك قد تمكن في بلادك حتى أمات العدل وقطع السبل ومحق الحق وأبطل الصدق وأخفى البر وأظهر الشر وأخمد التقوى وأزال الهدى وأزاح الخير وأثبت الدير وأنمى الفساد وقوى العناد وبسط الجور وأضى الدور. اللهم ربي لا يكشف ذلك إلا سلطانك، ولا يجير منه إلا امتنانك. اللهم ربي فابطل الظلم وبث جبال الغشم وأخمل سوق المنكر وأعز من عنه ينزجر واعصر شفة أهل الجور وألبسهم الخور بعد الكور وعجل لهم البيات وأنزل عليهم المثلات وأمد حياة المنكرات ليؤمن المخوف ويسكن الملهوف ويشبع الجائع ويفز الضائع ويعود الطريد ويعود الشريد ويغنى الفقير ويجار المستجير ويوقر الكبير ويرحم الصغير ويعز المظلوم ويذل الظلوم ويفرج المغموم وتنفرج الغماء وتسكن الدحماء ويموت الاختلاف ويحيا الائتلاف ويعلو العلم ويشمل السلم وتجمل النيات ويجمع الشتات ويقوى الإيمان ويتلى القرآن. إنك أنت الديان المنعم المنان. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما عرفتنا منه فحملناه،
وما جهلناه فعلمناه، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان.